Kana ina yan bid'a a Kano tun ma kafin Ahlus sunna su zo suka yi ta zage-zage. Yan kadiriya shehun su kabalu yake yi, amma lokacin da Iliyasu ya zo nan ƙasar yana kabalu, sai shi ya ce daga yau an fasa, kuma ya littattafai ya kushe kabalu. Ka ce me? Aka yi ta rikici da shi da Sani kafin ga wannan ya rubutu ya zagi wannan, wannan ya rubutu ya zagi wannan. Sai lokacin da Ahlus sunna suka zo sai aka ce to a haɗu dan a murkushe sunna. Wai wai sunna za ta murkusu? Su ba su san ba sunna uwa ce wadda ba ta da wabi, a kowane lokaci tana da 'ya'ya, a kowane karni, a kowane lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazal ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Waɗansu jama'a ba za su gushe ba cikin al'ummata, suna tsaye daren dakam akan gaskiya. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah. Wanda ya saba musu ko ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su komai ba har al'amarin Allah ya zo ana nan. To da haka haka sunnar Manzon Allah take. Da an mata taron dangi ma an yi taron iska. Da haka wai dan kaga wai yan bid'a sun taru wai suna mitin, wai suna mitin, wai za a rushe sunna, wallahi ka je gida kai bacci. Allah kuwa kafin su tashi daga wajen za su saba, kuma kafin su zo wajen dama a saba suke, kuma a wurin a saba suke. Dan in sun isa su yan halal ne, lokacin da shehun Tijjaniya ya zauna a haka, na Kadiriya ya zo daga nan gurin, ya kamata muridan na Kadiriya su dawo bayan na Tijjaniya, muridan na Tijjaniya su koma bayan wancan, wallahi ba za su iya ba. Kuma in sun isa gobe muridan Tijjaniya su je su kai ziyara ga waliyin Kadiriya, na Kadiriya kuma ya kai ziyara ga waliyin Tijjaniya. In fa mutum ya yi wannan fa ɗariƙa tashi ta warware, ya yarda daga ɗariƙa sai an masa tajididi. To wannan wai zaka ce wai kansu zai haɗu? Wanda bai san su ba ne wai in ya ga sun haɗu ma yake jin haushi. Wallahi ka dana ma wani damuwa, ka daina ma wani damuwa wai dan kaga sun haɗu. Kai dai je ka kashe dare kana buɗe Sahih Bukhari ka duba kowane babi. Su suna can suna mitin akan ka, ka buɗe Bukhari babul i'tisami bil kitabi was sunnati, ko kitabul i'tisam bis sunna, ka buɗe can gurin kana ƙara karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su ƙara maka abin nan, kana ƙara samun waɗansu bama bamai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane roken ɗaya ka jefa shi zai tarwatsa, ba wai unguwa ɗaya ba, gari guda zai tarwatsa. Sun taru sai ka jefa hadisi ɗaya duk sai su rikici. Ɗabi'ar gaskiya haka take. Lokacin da Fir'auna ya gayyato 'yan tsibbinsa da 'yan sihirinsa da 'yan dubansa da 'yan wane ne gaba ɗaya, arsala fil madaini gaba ɗaya ya taro su ba. Annabi Musa yana zuwa da ya kalle su shi kaɗai fa sai ya ce wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi azab wa qad khaba man iftara. Kalma ɗaya, wailakum, kai tanku, la taftaru ala Allahi kadhiban, kar ku wa Allah ƙarya, fayushitakum bi azab, sai Allah ya halakar da ku da azabarsa, wa qad khaba man iftara, dukkan wanda yawa Allah ƙarya ya tabe. Faɗin wannan kalmar ke da wuya, me ya faru? Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Sai rikici a tsakaninsu, ya za a yi? Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa qalu in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi tariqatikum musla. Sai in baka karanta Qur'ani za a mai da kai gidaje. Shi yasa ba sa so su karanta, sai a baka tarbi mai ladane ka je kana yi 1111, ka je ka karanta juzu amma ka fahimta, wallahi ya fi maka alheri. Kai baka haddace tabaraka ba, kai kuma ka ce masoyin manzon Allah ne. Aisha ta faɗa cikin hadisin Turmizi, duk dare sai manzon Allah ya karanta Suratul Zumar da suratul Isra'i. Kai ka taba karanta ko so ɗaya? Sai an yi magana mu ne ushaqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabis. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabis. Wai so yake ya tsira, amma yake kama hanyar da za a bi a tsira. Bai sani ba jirgin ruwa baya tafiya kan fako. Haka ne ko ba kawai ba? Jirgin ruwa baya tafiya kan fako, dole sai ya shiga ruwa.